Insha Allahu, wadda babban limaminmu, Chief Imam, ya umarce da cewa na zo na yi. To insha Allah za ta yi magana ne akan ɗaya daga cikin abubuwa muhimmai da ake so a yi a cikin watan Ramadan mai albarka. Mun san cikin watan Ramadan mai albarka ana so kowa ya tabbatar da salloli ɗin nan guda biyar yana yin su a cikin jam'i, bai fashin su ba, bai asara ba. Ana so musulmi ya yawaita sadaka, ya ta taimako, ya taimaki addini, ya taimaki uwansa, ya kuma taimaki marasa hali. Ana so musulmi wato ya ta karatun Alkur'ani mai girma saboda koyi da Manzo sallallahu alaihi wasallama. Ana so musulmi ya yawaita addu'a a cikin wannan wata da ake karɓa addu'a. Shi yasa har Allah ya ba mu Lailatul Qadr a ciki, yace kuma wannan daren mai albarka ya yi watanni 1000. Ana so musulmi ya yi ƙoƙari ya yi itikafi don ya samu dama a ciki, saboda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ana so musulmi idan yana da hali ya je umra, da dai sauran duka ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata, wanda yake duk wa'azi ya gabata a cikin wannan. To muna gode wa Allah subhanahu wata'ala ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya kawo mu cikin wannan ranar Juma'a, wadda yake ita ce ranar farko wato a cikin wannan watan Ramadan na shekarar 1446 hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato mun sani cewa Allah subhanahu ta'ala ce ud'uni astajib lakum, wato ku roƙe ni sai in karɓa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lalle waɗannan da suke girman kai ba su roƙona, to za su shiga cikin wuta suna walakantattu. Allah ya sauke. Allah subhanahu wata'ala kuma shi kaɗai yake so ai ta roƙonsa, kuma yace in za a roƙe shi, a roƙe shi da siffofinsa, da sunayensa da kuma siffofinsa wato maɗaukaka. Yana da kyau koyaushe musulmi ya yi ƙoƙari ya san wannan sunaye asma'ullahi husna, ya karanta su da inda za ka roƙo, abin da kake roƙo ya zamanto ya dace ta abin da kake fata. Kana neman aljanna, ka roƙi Allah sai ka sa dan ya arhamar rahimina shine mai rahama, ko ya gafar shine mai gafartawa. Haka ma in arziki kake nema, kana cewa ya razzaqu zul quwwatil matin da sauransu, za ka roƙi Allah da ire-iren waɗannan sunaye. To ita addu'a, kamar da bayani ya gabata, kala-kala ce, kuma kowane yanayi da musulmi yake, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayani irin addu'ar da za a yi. Tun bacci, kada ka ce addu'ar bacci wai ba wani muhimmi ne ba, tunda ana cikin watan azumi kai wani babban gagarumin abu kake so. A'a, kowace addu'a ka yi, ka roƙi Allah cikinta. Misali ka ce bismikallahumma amutu wa ahya, Allah da sunanka muke mutuwa kuma muke rayuwa. Idan ka farka kuma ka ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatna wa ilayhi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karɓi rayuwarmu, wanda ya raya mu bancin ya karɓi rayuwarmu, kuma wato tayarwa kuma a gare shi take. Haka ma ko da wani tsoro ne ka ji a cikin baccinka, wata firgita, za ka yi addu'a a'udhu kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduruni. Mutane da dama sukan yi bacci su ga firgita, su ga tashin hankali. To duka ire-ire wannan musulmi ya kamata ya kiyaye su. Akwai addu'a da in za ka fita gidanka za ka yi, akwai kuma in ka dawo daga gidanka za ka yi. Misali ka ce Allahumma inni a'udhu an adilla aw udilla aw uzilla aw uzilla aw azlama aw uzlama aw jahala aw ujhala alayya.
Kuma wannan yana da muhimmanci, wato mutum ya nemi tsarin Allah, kada ya ɓata ko a ɓatar da shi, kada ya zame ya zambiya ko a zamar da shi, kada ya zalunci ko a zalunce shi, ko a zalunce shi, kada ya yi abin nan jahilci ko a yi masa jahilci. Duka wani yana da kyau idan ɗaya ta kuma ka yi addu'a: bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Wato na dogara da suna Allah, ga Allah na dogara, kuma babu wani ƙarfi ba dabara sai daga Allah. Haka ma wannan masallaci da mutum ya shigo, mutum zai addu'a idan ya shiga masallaci, tana da muhimmanci ƙwarai. Ce bismillah wassalamu ala rasulillah, Allahumma ghafirli zunubi waftah li abwaaba rahmatika. Ya Allah, ka gafarta min zunubi na kuma ka buɗo min ƙofofin rahamarka. Idan mutum ya shigo masallaci, domin nan taron da muke yi duka rahama ce ta Allah muke nema. Dan kuma an hita, wato za ka fita da kafar abin nan hagu, amma wurin shigowa mun sani da kafar dama za a shigo, sannan kai wannan addu'a. Zan za ka fita kuma ka fita: bismillahi wassalamu ala rasulillahi, Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaaba fadlika. Ya Allah, ka gafarta min zunubaina kuma ka buɗa min ƙofofin rahamarka. Da dai sauran ire-iren wa'annan, ba wani wuri wanda Allah ya bar mu wanda bai ce mi addu'a ba. Ana so musulmi ya tashi a cikin dare ya ta addu'a, ya ta addu'o'i, musamman ma a yankin nan na ƙarshe na cikin dare, a istighfari, a ta roƙon Allah gafara. Wal mustaghfirina bil ashar, wato yanda suke istighfari lokacin ƙarshen dare. Kanu, wata aya kuma ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wato ɗan kaɗan daga cikin dare suke yin bacci, amma da asuba ko da lokacin asur suna ta istighfari. Muhimmancin istighfari yana da yawa, yana da yawa matuƙa. An san tun lokacin Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya ce kai istighfari, ko ka yawaita istighfari. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Ma'ana duk wata matsala ta shahi mutum yake istighfari, Allah zai karɓa. Sannan kuma da yawa zunubanmu suna hana a karɓa mana addu'o'i, amma idan mutum ya yawaita istighfari bisa ga abin da muka san mun yi da wanda babu mu sani ba, domin Allah shi ya san duk laifin da muka yi da kuma waɗanda muke yi. Akwai laifin da za mu walakanta, ashe ba mu sani ba, a wurin Allah mai girma ne. Saboda haka me mafita? Mafita ko yaushe mu ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Wato ina neman gafara Allah kuma ina tuba gare shi. Ina neman gafara, ina tuba gare shi. Ko abu kai ba daidai ba, to kai ƙoƙari kai istighfari, kawai ka yawaita istighfari. Annabi Nuhu alaihi salam ya istighfari sosai. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kuma ya koyar da shugaban istighfari, sayyidul istighfari: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. To wannan shine shugaban istighfari, mutum ya yawaita shi. Kuma mutum kafin ma addu'a ɗin ya zamanto ka gabatar da wani abu na alkhairi, na ɗaya irin sadaka, irin alwala, irin sallah, ka samu kai sallah, sannan ka fuskanci alƙibla, kai tsaye ka fuskanci alƙibla, sannan ka nuna kai mai laifi ne, ka yi zunubi ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ga, domin kullum muna zunubi. Ba wani ɗaya daga cikin wanda zai zo yi tinƙaho wai shi ba laifi. Kowa yana laifi, kowa kullum kana laifi. Mafi sauƙi ma tsakaninmu da Allah, amma in haƙƙin wani ne kake yi, to mutum ya ƙoƙari ya gyara. Wato kada ya zamanto kuma mutum yana abin nan, Yana addu'a ba a karɓa masa, domin akwai addu'o'in da ba a karɓawa. Duk mutumin da yake addu'a yake yi don ya cuci wani, to wannan Allah ba ya karɓar su. Wato kana wani musulmi mummunan addu'a bai dace ba, ko kuma addu'a domin wato yanke zumunta, rahama, to duk wannan bai dace ba. Ko kuma ka ce Allah ya gafarta min in ya ga dama. Kaga duk wannan bai dace mutum yawan nan ba. A ka roƙi Allah kana mai yaƙini cewa wato Allah zai karɓa da ikon Allah. Ba a roƙon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Fa abudullaha mukhlishan lahu din, wato a bauta Allah shi kaɗai ana mai tsarkake addini gare shi. Wannan duk ya gabata a hudubobi da Malam ya muna ce Imam. Allah yana cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Kuma ita wannan addu'a in ana roƙo ɗin, to a roƙi Allah da ƙanƙan da kai, da nuna kai ba kowa ba ne ba, da sassauta murya. To Allah baya son wato masu ta'addanci, masu wuce gona da iri a wurin addu'a. Baya da kyau ka tsaya ka nemi addu'o'in da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar, suna nan da yawa a cikin littattafai na azkar, a cikin littattafai na irin Hisnul Muslim, to duk suna nan da yawa. Yana da kyau musulmi a ce ya mallake su, yana ta addu'a ko yaushe. Ba a so mutum ya yi wa shugabanni mummunar addu'a, ba a so musulmi ya wa 'ya'yansa mummunar addu'a. Duk laifin da suka yi, duk husata aka da suka yi, to mu yi ƙoƙari mu taushe zuciyarmu, mu ce Allah shirye da su, Allah shirye da su. An san ba daɗi ba kyau ka ce yaro ya abu ya ƙi, to kai ta masa dai addu'a Allah shirye, domin shirya ta Allah ce, hannun Allah take. Kada a yi fushi da ya'yan. Allah ce a wani wuri, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Wato ita addu'a da kake yi, wato kuma kada ka ɓoye ta duka, kada ka bayyana ta, kada ka bayyana ta, ka ɗaga murya har ka hana wani na kusa gare ka abin nan, wato natsuwa ga yin tasa addu'a. Muryarka, addu'ar da kake yi yana ji, kila har tashi ta ɗan kuɓuce masa. To ba haka, kai ma ka yi a hankali, kuma ba ka ɓoye cikin zuciyarka ba, ka ko motsi da harshenka ba, a'a. Wabtagi bayna zalika sabila, kai tsaka-tsaki, ba tare da ka rikita sauran al'ummar musulmi ba. Ko karatu kake na Alƙur'ani mai girma, ko sallah kake yi, ba ce muryarka ta ɗaga ta wuce ta kowa ba. Ba a ce ba, kuma ba a ce ka yi shiru kana karatun zuci ba. A'a, ka yi a matsakaici a tsakanin wannan da wannan, insha Allah. To yana daga cikin abubuwa muhimmai da ya kamata mu kiyaye a wurin addu'o'inmu. Sannan ana cikin lokaci na azumi, mu yi ta ƙoƙari muna addu'o'i irin su, wato, "Rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa sujudana wa du'aina." Cewa Allah ka karɓi wato azuminmu da tsayuwa da muke yi ta dare, da sujudar da muke yi, da addu'o'in da muke yi, kuma Allah ka gafarta mana, kai mana rahama, kai ne mahi rahama masu rahama. Duk wani mai tausayi ko wani mai jinƙai, to Allah kai ne wanda ka fi cancanta da wannan. Kuma yana da kyau a rinka addu'a cewa kuma, "Allahumma musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik." Ya Allah mai juyar da zukata, to ka juyar da zukata mu su tabbata akan yi ma da'a. Ya mai juyar da zukata, ka tabbatar da zukatanmu ala dinika. Da kuma cewa, "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ya Allah, kai ne karimi, wato mai yawan kyauta, mai yawan gafara. Tuhibbul afwa, kana son afwa, rangwame. Fa'fu anna, Allah kai mana rangwame, ka gafarta mana. Mutum ya yawaita addu'a yana ce, "Allahumma ghfir lana wal walidina walil mu'minina yawma yaqumul hisab." Ya Allah ka gafarta mana da Da iyayenmu da muminai a ranar da za a tsaye da hisabi. Kada mutum ya zo yana ta addu'o'i yana mantawa da mahaifansa. A'a, a yi wa iyaye addu'a, Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Sannan kuma wa ‘ya'ya addu'a, Allah ya shirya da su baki ɗaya da mu da su duka. A rinka addu'a cewa Allah ya karɓe mu muna musulmi kuma ya sadar da mu da salihan bayinsa. Wato shine rabbana taqabbal tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Kuma a rinka yawaita roƙon aljanna, wato mu ce Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udzu bika minan nar. Allah, muna roƙonka aljanna kuma muna neman tsarinka daga wuta. Kuma mutum ya rinka roƙo cewa Allahumma adkhilna jannataka, jannatan na'im bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wato aljannan ni'ima domin rahamarka, sai da rahama ta Allah muke shiga insha Allah. Allah ya sanya mu baki ɗaya. Ko yaushe mutum ya rinka tunawa da duniyarsa da lahirarsa, na cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, da dai sauran addu'o'i bila adadin waɗanda wato suka zo a cikin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe za mu tsaya nan. Waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan masallaci tun kafin azumi, a cikin azumi, Allah ya saka musu da alkhairi wa dukiyoyinsu albarka. Mutane da dama sun taimaka, to Allah ya karɓa wannan. Kowa ya ƙoƙari ya samu abin da ya bayar, kowa ya ƙoƙari ya samu abin da ya bayar, a nan ne ko a gida ko a ina ne dai mutum ya aikata alkhairi ko da kuntsun dabino ne. Mu ta wannan kuma mu yawaita wa ƙasan nan wannan tamu addu'a saboda matsalolin da ake ciki na kidnapping. Wannan abu ya damu mutane, ya damu mutane, musamman daga nan Kaduna, Zamfara, Sokoto, har Kebbi, jihar Neja da sauransu. Akwai tashin hankali ciki. Duk da yake abin ya sauƙi, amma a ci gaba da addu'a. Rayuwa yadda ta yi tsada, kuma muna roƙon Allah albarkacin wannan wata mai albarka, Allah ya kawo mana sauƙinta. Allah ya kawo mana sauƙinta. Yaranmu da suke karatu, Allah ya sa albarka a karatunsu. Waɗanda suke neman aiki kuma Allah ya ba su. Akwai iyalai wanda suke cikin wani hali, su ma sun ce a musu addu'a. Allah ya yi musu. Duk wanda yake da matsaloli ko yana da matsaloli, Allah ya yi mana baki ɗaya. Allah ya yi mana baki ɗaya. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai na Najeriya da aka ce ya rasu ko, Sheikh Sa'idu Alhassan Jingir. Allah ya masa gafara, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan iyayen baki ɗaya da sauran musulmi baki ɗaya. Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Idan tamu ta zo kuma, Allah ya ba mu cika da imani, ya tashe mu da imani. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله الكرام، الحمد لله، نحن في شهر رمضان المبارك، يستحب فيه أعمال الصالحات كالصدقة وقيام الليل وتلاوة القرآن والدعاء والاعتكاف والاعتمار. عباد الله، يقول سبحانه وتعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيدخلون في جهنم داخرين.
Wa qala ta'ala: ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Wa qala: wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi bayna zalika qawama. Ibadallah, wa fi sha'anil ibadat, addu'a an nad'u laha wa naqulu masalan: Allahumma rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariqi. La ilaha illa Allahul azim al halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Wa Allahumma inna na'udhu bika min jahadil bala'i wa darki shiqaq wa su'il qala'i wa shamatati a'da'i. Ibadallah, naqul: Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa sujudana wa du'aina. Allahumma ighfir lana, ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Wa Allahumma musarrifal qulub, sarrif qulubana ala da'atika. Ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinika. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadakal mu'minin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka firdausa a'lal janna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma adkhilna jannataka wa tub jannatin na'im bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami' du'a wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.